Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bayan Na Mutu, kashi na uku, wanda marubuciya Aisha Shafi'i ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Zaune suke ita da Mr. Hawkins, yake ce mata, "Ina ganin ya kamata ki samu wanda zai dinga koya miki wani karatun daban a gida. Makin ki ya ɓaci da yawa. In za ki ci gaba haka, bana tunanin za ki iya kaiwa ajin da ake nema wajen ci gaba da zuwa wani ajin." Zuciyarta ta buga cikin ramin ƙirjinta, ta yaya za ta maimaita ajin da take tsawon shekara guda? Ta yaya ma za ta kalli Daddy ta ce masa rashin ƙoƙarinta ya kai har ta maimaita aji? Zan yi ya ƙoƙari na sa, zan dage in dinga ganewa. Wataƙila in ka bani wani aiki na je na yi, zan samu ƙarin makin. Yaudarar kai kenan. Ina faɗa miki ne ya kamata ki nemi malamin da zai dinga miki wani karatun a gida, sai ki iya samun maki mai kyau nan gaba. Amma in ba haka ba za ki iya kaiwa inda ake so ba. Ta ɗan yi shiru tana murza 'yan yatsunta. Ita ta san Daddy ba zai iya ɗauko mata wani malami ba a yanzu, kuma ta san in har ta amsa Mr. Hawkins to ta yaudar kanta ne. Ta guntulewa kanta samun wata hanyar da zai iya komawa ta taimake ta, saboda haka ta ce, "Kai haƙuri sir, babana ba zai iya ɗauko min wani malamin a yanzu ba." Saboda me ya tambaye ta? Ya yi tambayar da zuciyarta dama ta san ita za ta biyo baya, sai dai har ta buɗe baki za ta yi magana. Ƙofar ofis ɗin ta buɗe bayan bugu ɗaya kawai da aka yi. An ce ana kira nasa, shine abin da ya faɗa. A cikin sakan ɗaya kawai tunaninta ya tsaya cak. Dan a cikin sakan ɗaya kawai wannan muryar ta shiga kunnenta. Muryar wanda ta tsani haɗuwa da shi, wanda zuciyarta ke gudunsa kamar irin gudun da bawa ke yi wa shaiɗan. Me ya kawo shi nan kuma bayan ta yi wa kanta katanga da shi daga cafeteria? Sai kawai ta ɗauki jakarta ta ce da Mr. Hawkins ta gode, sannan ta yi hanyar ƙofa. Ta riƙe numfashinta sanda ta zo gifta shi, ko kaɗan ba ta ƙaunar ta shaƙi ƙamshin turarensa wanda ta haddace shi a gefen lokarta. Sai dai abin da ba ta sani ba shine alƙalami ya riga ya bushe akan ƙaddararsu. Ofis ɗin Mr. Hawkins shi ya zama jigon mafarin ƙaddarar da ke jiransa a nan gaba. Suna zazzaune bayan duka kuma har da zagi? Daddy, ya kamata mu je makarantar nan. Ba zan zauna kowa ya dinga takura musu ba don kawai wani ɗan iskan shugaban ƙasar su ya ba su damar. Mami Safiya ta faɗa cikin faɗa tana ajiye bowl ɗin da ke cike da miyar dankali a kan dining table inda suka taru gaba ɗayansu suke cin abincin dare. Kar ki ƙarasa, yaran nan suna jinki, Daddy ya faɗa yana tauna abincinsa. Zara wacce ke zaune a gefensa ita ta gama ƙorafi akan wani ɗan ajinsu da ke zaginta, amma kamar ba a kanta ake maganar ba, hankalinta ya tafi wajen raba abincinta da niƙaƙƙen naman da aka haɗa. Da gaske nake, bana tunanin shirinmu zai sa rashin mutuncin nasu ya ragu. Ta sake faɗa sanda ta ja kujerarta ta kusa da Fadila ta zauna. Kana ji me nake faɗa kuwa? Kowace kalma ina ji, amma ba inda za ki ji. Dole mu ƙara haƙuri don makarantar yara ce ƙanana, ba zai yi mu je faɗa da su ba. In har abin ya ƙara yawa ne sai a yi reporting. Ba haka ta so ba, amma ba yadda za ta yi, sai ta miƙo masa plate ɗin salad tana faɗin. Amma dai ko kiran malamin su ne ya kamata a yi don su san ba tsoron su muke ji ba. Kar ki damu, abincin nan ya yi daɗi da yawa, kin iya girki. Sai murmushin daɗi ya maye gurbin fushinta. Fadila na zaune a gefenta tana tauna abincinta a hankali. Tunani take a cikin kanta, in har yara ƙanana za su fara nuna ƙiyayyarsu ga yara irin su musulmai, me yasa take ganin hakan ba zai faru a makarantarsu ba?
Zuciyarta ta cika da ɗaci sanda fuskar Adam ta shigo cikin tunaninta. Wani mutum guda ɗaya da ta tsana fiye da kowa. Bata sani ba ko a rayuwarta ta baya akwai wanda ta tsana irin haka. Amma bayan ta mutu shine halitta na farko da ta ji ba ta son shi kuma ba ta son sa har cikin zuciyarta. Muryarta ce take cewa, "Kun san me yaron kuwa yake gaya min?" Muryar Iman ta faɗa cikin kunnenta. Iman Hausa, Mami Safiya ta katse ta cikin tsawa, cewa fa yayi min baka wani baka fa. Abin ya ba Fadila dariya don daga yadda Zara ta gama faɗar yaran na zaginta wani zai ce babbar magana ce. Kwalliyar me ke da daddaren nan? Mami wadda sai yanzu ta lura da fuskar Zara ta faɗa. Ba na hana ki saka waɗannan abubuwan a fuskar ki ba? Fadila ta kalli fuskar Zara. Bata san wani faɗa mami za ta yi ba da ta ga yadda ta yi wa gashinta da ta ga yadda ta yi wa gashinta ɗazu. Allah ya so ta ji shawarar da ta canja shi. Mami, don Allah kwalliya fa ba haramun bace, so nake kawai in kyau. Kina da kyanki, ba sai kin yi kwalliya ba mamana, kawai ki nutsu ki saurin girma ne. Dadi ya faɗa daidai sanda Faruk ya sauko daga stairs. Yaya, Iman ta kira sunansa da murnar ta tana kallon shi. Ya ƙara so ya gaida iyayensa hankali sannan ya zauna kusa da Iman. Ya kike, sweetheart? Ya faɗa yana hargitsa gashinta. Mami ta miƙo masa plate ɗin shinkafa ya gyaɗa kansa alamun godiya. Dadi ya kalli Fadila. Dr. Gilbert ya kira ni ya ce, kin je wajensa kwana 2 da suka wuce, wai zancen kina fama da mafarkai da yawa. Eh Dadi, Fadila ta amsa a hankali, amma ba wani abu bane, ya yi sauƙi yanzu. Ta ƙara a kai, amma duk da haka tana iya jin idanunsa na kallonta. Da gaske nake Dadi, lafiya ta kalau. Amma baki taɓa zuwa wajensa ke kaɗai ba, kin tabbata ba wani abu bane? Mami ta tambaya cikin tausayawa. Sannan bata faɗawa kowa za ta je ba, Zara ta ce tana juya idanunta. Mami ta gallara mata rarawan da kowa ya san wata hanyar ta ce ta cewa da ke ake magana? Wallahi ba komai, na ji sauƙi, Fadila ta faɗa a hankali tana cusa wata lomar cikin bakinta. Sai dai ita kanta ta san ƙarya take wa kanta. Ciwon ta yayi sauƙi a baya, amma daga lokacin da ta fara irin wannan mafarkan, kwakwalwarta da duk wani abu mai hankali a jikinta na gaya mata cewa wani babban al'amari na shirin faruwa da ita. Bayan kwanaki 2, fastocin nan suka shiga yawo a makarantar su Fadila, kuma hakan ya karɓa wajen ɗaliban makarantar sosai don ƙungiyar su Adam ta ci gaba da firintin wasu ana mannawa a ko'ina na cikin makarantar. Ko'ina kuma ya haɗa har da cikin toilet na mata da maza, ya zamana babu inda wani musulmi zai juya a makarantar bai ga kalmar ɓatanci ga musulunci ba, ko kuma a dinga kiransu da sigar tsokana ana dariya. Wasu sun damu, wasu kuma ba su ɗauki abin da zafi ba, a cewar su ai babu hannun hukumar makaranta, don haka abin ba zai ɗore ba. Saboda lokacin ma malamai sun fara tsawatarwa waɗanda ke hassasa abin. Fadila ta fi kowa takura ba don komai ba sai don ciwon kwakwalwarta. Kwakwalwarta ba ta iya jure duk wani abu da zai takura ta, komai ƙanƙantarsa kuwa. Dalilin da ya sa har a lokacin ta ci gaba da faɗuwa ayyukan lissafi kenan, wanda a yanzu ta riga ta gaya Mr. Hawkins cewa ba za ta iya samun extra malami ba saboda Dadi yana iya ƙoƙarinsa wajen manajin rayuwarsu ne, don har a lokacin Mami Safiya ba ta samu aiki ba. Tsanar da take wa Adam ta ƙara yawa a ranta saboda ta yarda cewa tunda ta faɗo cikin sabuwar rayuwarta, wannan shine hargitsi mafi muni da ta taɓa faruwa da ita. Ashe ko kusa ba hakan ba ne, mafi hargitsin rayuwarta ya fara ne a wata ranar Laraba da daddare. A ranar sun dawo daga wajen wanki, tana jera kayan su cikin wardrobe ita da Iman da ke taya ta ninkewa. Su Mami gaba ɗaya suna falo. Jiya na karanta wani labari a tablet ɗin Zara, Iman ta faɗa daga kan gado inda take ninkin, ita kuwa tana zarya tsakanin gadon tana ɗiban kayan. Labarin 'yan Najeriya ne akan wata yarinya da bata jin magana sosai, ta yi ta rigima da mutane da kuma 'yan gidansu, sunanta wai Bintu. A lokaci ɗaya Fadila ta tsaya a tsakiyar ɗakin, bata ce komai ba.
Kuma bata taya Iman dariyar da take yi ba, tarin mafarkan da take yi masu ɗauke da sunan Bintu suka haska a cikin kanta lokaci guda. Tunaninta ya hargitse, a take ta shiga jin alamun muryoyin da ke binta a mafarkin suna kiranta da sunan Bintu. A take kuma wata kwakwalwar data ta shiga bugawa da sauri, sannan fuskoki suka shiga haskawa cikin kanta kuma suna ɗaukewa lokaci ɗaya. "Na san sunan Bintu," ta faɗa a hankali. "A ina?" Iman ta tambaya. "A cikin mafarki na," ta amsa tana juyowa a hankali riƙe da kayan da ta ɗiba. "Ni ban taɓa sanin wata Bintu ba, kuma na san dai duk wanda kika sani mun san shi." Bata amsa ba saboda wani irin azababban ciwo da kanta ya shiga sara mata. "Me ya faru?" Iman ta tambaye ta. "Me ya same ki?" Bata amsa ba, don ba za ta iya amsawar ba. Ciwon kwakwalwarta ne tashi kamar yadda yake yi a ɗaiɗaikun lokuta, hankalinta ya gushe, ya zamana babu maraba tsakaninta da mahaukaci. Zuciyarta na bugawa ta fara bugawa da ƙarfi kamar za ta faso ta fito daga ƙirjin nata, sannan kanta ya ci gaba da sarawa kamar ana buga mata guduma. Yayi nauyi ya kuma yi zafi, ta ji babu abin da take buƙata kamar wani ya sa wuƙa ya sare mata shi kawai. Hankalinta ya yi nisa da tunaninsa kamar yadda yake faruwa irin hakan, saboda haka ɓarin zuciyarta mara hankalin ya ba ta shawarar ta yi gudu kawai ko za ta samu sauƙi ba tare da wani tunanin ba. Kuma ta matsa wajen windon ɗakin ta buɗe shi, sannan ta dira waje, ta bi ta bayan gidan, ta tsallake 'yar ƙaramar katangar da za ta zagaye gidan, sannan ta shiga gudu kan titin unguwar. Gudu take da dukkan zuciyarta, amma babu abin da ya sauƙi game da ciwon kan. Ta ji tana son ta yi ihu, ta yi gudu har sai numfashinta ya ƙare. Ta dinga bin iskar tana wuce mutanen da ke wucewa a kan titin, motoci, gine-gine. Ta fita daga unguwarsu ta faɗa wata, ta iso cikin wani park ta miƙe cikinsa. Duhun bishiyun ya dinga gizo a idanunta. Bata san ina za ta ba. Fatanta kawai yawan gudun ya tsayar da azabar da ke faruwa a cikin kanta. Adam yana zuwa cikin park ɗin ne a duk lokacin da kwakwalwarsa ta hargitse ciwonsa ya tashi. Yana zuwa ne domin samun nutsuwar da zai saita tunaninsa ya koma walau da rana ko da daddare duk sanda ciwon nasa ya tashi. Sai dai wannan karan shigowarsa kenan idanunsa suka hango masa abin da ya sa shi tsantsar mamaki. Bai san kamanninta sosai ba, amma ya tabbata ita ce, ita ɗin da ya gani a ofis ɗin Mr. Hawkins kwanakin baya. Sai dai shigarta ta yanzu da wancan lokacin ta bambanta. A baya jikinta a rufe yake, sannan fuskar ta lulluɓe take da mayafin da ke nuna shaidar addininta. A yanzu ƙaramar riga ce a jikinta, sannan gashinta a kwance yake yana tashi cikin iskar. Bai san ta ba, amma tabbas ya san a lokacin wani abu ba daidai yake tare da ita ba, kuma tana buƙatar taimako. Daga yadda take lulawa cikin duhun wajen da ya tabbata bata san da ya tabbata cewa bata san ina ne nan ba, sai kawai ya ajiye jakar hannunsa ya bi bayanta. Wani irin ciwo kwakwalwar Fadila take da shi? Wani irin ciwo ne shi kuma Adam yake da shi? Wace irin ƙaddara ce ke shirin haɗa su? Sai ku ci gaba da biyo mu domin jin yadda lamuran nan za su warware. Ƙarar jiniyar motar ambulance ita ce ta wuce da gudun da yake zuwa cikin duhun bishiyoyin da yarinyar ta shiga. Kuma kafin ya ƙarasa motar ta tsaya, sannan ya hangi tarin mutane sun fito daga cikinta. Kowannensu ya yi cikin bishiyun ba tare da sun damu su rufe ƙofofin motar ba. Sai ya ja birki ya tsaya daga inda yake, tunda taimakon da ya fi nasa ya riga shi isa gare ta. Cikin abin da bai fi minti ɗaya ba sai ga su sun dawo ɗauke da ita a kwance a jikin kafaɗar ɗaya daga cikin mazan biyu, yayin da ɗaya ke riƙe da waya yana magana. Daga inda yake tsaye yana iya hango tashin hankali ƙarara kan fuskarsa. Sauran mutanen suka shiga ƙoƙarin fito da gadon da ke bayan motar ambulance ɗin don ɗora ta kai. Sai a lokacin ya lura da kayan jikinta sosai. Tana kwance a kafaɗar mutumin sanye da 'yar ƙaramar riga mai hannun vest. Gashinta ya kwanta kan kafaɗinta. Haka kurum sai ya ji ba daɗi. Yanda ya ganta a makaranta ta rufe jikinta, ya san a hankalinta ba za ta so wani ya ganta a hakan ba. Yana kallo suka rufe motar sannan suka yi hanyar fita cikin sauri, har a lokacin mutumin nan da ke zaune a gaban motar yana ta waya cikin rudewa, idonsa ya bi fitilun motar har suka ɓace wa ganinsa. A zuciyarsa ya yi fatan ta samu sauƙi.
Muryoyin suna fita a hankali ne a kusa da ita sosai, kamar kuma sun daɗe suna maganar, amma sai a lokacin hankalinta ya fahimci me suke cewa. Ban sanya aka yi na kasa fahimtar ta je retrieval stage ba. Yanayin mu'amalarta da komai yana nuna har yanzu tana ƙoƙarin fahimtar kewayenta ne. Muryar farko ta faɗa, mai zurfi da kuma nauyi, namiji ne ta tabbata. Abin da mamaki a ce har ta yi ƙwarin da za ta fara irin wannan. A lokacin ta ji kamar za ta iya tuna sunan mai murya, amma ta ɗayar da ta shigo ta katse ta. Alamu sun nuna hakan, hakan ya nuna kwakwalwarta na da ƙarfin da za ta iya warkewa ne a ɗan lokaci. Mace ce wannan mai siririn sauti kamar an fike shi, ba kowa ne kuma ke experiencing ɗin irin wannan a farkon mataki irin haka ba. Dole ne ta fita daga hayyacinta idan hakan ya same ta, namijin ya sake faɗa. Za ta samu sauƙi, na tabbata tana da ƙarfin hali. Ta yi ƙoƙarin kwantar da ciwonta a baya har ta iya shiga cikin mutane, su wannan ma za ta ƙoƙarta na sani. Akwai wani ƙarshe a cikin muryarta sanda ta faɗa hakan. Zuciyarta ta bashi suna cikin harshen Turanci da suke magana. Ƙarar motsin injina da ke zagaye da ita suka shiga kunnenta kafin namijin ya sake magana. Zuwa yaushe za ta iya farkawa? Tambayar da yake nan. Muryarsa ta tambaya cikin damuwa. Duk lokacin da jikinta ya shirya ta shiga cikin halin da ita kadai za ta iya fassara shi, jikinta yana buƙatar ya karɓi komai tukunna kafin ta iya fahimtar wasu abubuwan. Shiru ne biyo baya daga nan, don haka a cikin wannan shirin Fadila ta buɗe zuciyarta zuwa hasashen inda take. Asibiti ne ta tabbata, kuma muryar farko da tam namijin nan da take mata ta yi mata kama da Dr. Gilbert. Amma mamakinta shine ya sa ta tsinci damuwa irin wanda ta daina gani a wajensa. Ta yi zaton matsalarta ta fi ƙarfinsa da har ya daina ɗora wa kansa damuwa a kanta. Ta biyun kuma ta tabbata ba kowa ba ce, Dr. Florence ce, wata babban likita da ba kowa ke iya ganin ta asibiti ba, sai in har cutar mutum ta yi ƙarfi da yawa. Kenan abin da ya faru da ita har ya yi ƙarfin da Dr. Florence za ta iya duba ta. Ba ta fahimci komai a cikin zancensu ba, amma ta san dole ne bayan farkawarta ta yi magana akan abin da ya same ta. Don haka dole ne ta shirya ta san amsar da za ta bawa dukkan tambayoyin da ke jiranta. Ta ajiyar zuciya a hankali, ƙarar monitor ɗin da ke gefe ya shaida cewa ta fara farfadowa. Tsoro ya shige ta hakan don ta san in har za ta nemo abin da Dr. Florence za ta tambaya, dole ne ta dawo da abin da ya faru cikin kanta, abin da ya sanya ta fita daga hayyacinta. Tunaninta ya dulmiya cikin kanta, a yanzu ba ta iya saso komai sosai. Abin da ya faru na shirin ɓacewa daga cikin kanta, kamar yadda mutum ke hasashen mafarki bayan ya farka. Ta sake yin ajiyar zuciya a hankali, monitor da ke gefe ya sake shaida cewa ya ɗauki hakan. Tunaninta ya nutsa cikin kanta, ta shiga lalube cikin duk wani tunani da ya taɓa zama a kanta, waɗanda ta san su tun lokacin da sabuwar rayuwarta ta fara. Komai daidai yake, komai yana nan kamar yadda ta san shi. Sai dai daga can ƙarshe ta lalubo wani sabon tunani da bata san da shi ba. A cikinsa ta hangi wata yarinya tana tafiya cikin duhu, ba ta iya ganin fuskarta amma tana iya kwatanto gajiyar da take ji a lokacin don ta yi tafiya mai nisa ta cikin duhun titunan da ke bayanta, jikinta na rawa ta cikin cikurkuɗaɗɗen hijabinta. Ta kasa gane wace yarinya ce da kuma inda ta ganta, aina ta ganta da har za ta shiga cikin tunaninta. Kwakwalwarta ta shiga lalube, amma tunaninta ya kasa nemo amsar hakan. Ta sake tafiya wani ɓangaren a cikin kanta, amma sai da ta daki bango. A nan tunanin ya ƙare kuma babu komai sai abin da ta wuce a baya, kamar an sa wani abu ne an goge sauran a cikin kwakwalwarta, don ta san ba nan ne ƙarshe ba, kamar kwakwalwarta da ta lalace ne daga nan kawai. Ta ji ranta na shirin ɓaci, zuciyarta ta tashi bugawa da ƙarfi, sannan hannayenta suka damƙe cikin tafinsu. Monitor da ke gefe ya nuna rahoton hakan ƙarara a kan sikirin ɗinsa. A lokacin ta ji alamun taku na tahowa wajenta, sannan muryar Dr. Florence ce ta kira sunanta a hankali da Fadila. Kina buƙatar a kashe miki fitilun ne?
Dr. Florence ta tambaya tana kallon yadda ta kasa buɗe idanunta sosai tun bayan lokacin da ta farka. A'a, bar su, ina son hasken. Muryarta ta fito kai tsaye, babu alamun wani ciwo ko rikicewa. Na san kin yi mamakin ganina a maimakon likitan da kika saba gani, Dr. Gilbert. Ba wai hakan na nufin ciwon ki ya fi ƙarfinsa ba ne, kawai ya ɗan ɗauki hutu ne, ni kuma zan maye gurbinsa. Ƙarya take, ciwo na ya fi ƙarfinsa ne. Tabbas kuwa, Fadila ta ayyana hakan a ranta. Wani hutu Dr. Gilbert ya ɗauka bayan yanzu na gama jin muryarsa cike da damuwa a nan? Ta faɗa hakan ne don kawai ta ɗauke hankalinta kar ta damu akan abin da suke tunanin babban al'amari ne. Bata san cewa rikicewar da ta yi na farko ya wuce ba, kuma tunda ta buɗe idonta ta ayyana cewa hakan ba zai sake faruwa da ita ba. Da irin wannan ciwon kan ya fi duk wanda ta taɓa fuskanta a baya, shi yasa ta kasa tsaida rikicewarta. Amma kamar yadda suka faɗa ne a baya, ta karɓi ciwon ta da hannu biyu, ta tallafa kanta. A yanzu kuma da ta fahimci ciwon nata na sake ƙaruwa ne, za ta gaya wa ɓarin kwakwalwarta mai lafiya haka. Ba za ta sake yarda ciwon ya yi galaba a kanta ba. Ta daure a baya, ta daure a baya, za ta daure ma yanzu. Za ta daure ta fuskanci dukkan matsalolinta a yadda rayuwa ta kawo mata. Ita ba mai rauni ba ce. Na fahimta, ta amsa wa likitar tunda ta nuna alamun tana jiran amsar ta ne, sai ta gyaɗa kanta sannan ta ce, na san zai yi miki wuya ki tuna abin da ya faru da ke a kwanakin baya, amma kalmar kwanakin baya ta ɗauki hankalinta. Kwana nawa a nan? Cikin sauri ta katse ta. Kwanaki 3 kawai cikin kulawar da kwakwalwarki ke buƙata, kuma da alama ‘yan uwanki na matuƙar son ki, don duk da mun hana kowa ganin ki ba su daina sintirin zuwa da kuma jero addu'o'insu ba. Ta ƙarasa tana kallon gefe. Fadila ta bi idanunta da kallo, ganinta ya sauka akan wani ɗan ƙaramin tebul da ke cike tab da tarin flowers da kuma katuna masu ɗauke da rubutun addu'a da fatan samun sauƙi a gefen wani mai rubuce da sunan Iman. Ta hango akwai na ƙawayenta na makaranta Romilda da Melissa daga gefe, sai sauran da ta san bayan 'yan gidansu na tarin 'yan uwan daɗi ne. Ta ce, to muna magana. Dr. Florence ta katse ta, ta jiyo ta kalle ta. In akwai wani abu da zaki iya faɗa min na abin da kika tuna, zai taimaka sosai wajen ba mu sanin ainihin abin da ya same ki. Jin cewa har lokacin ba san ainihin abin da ya same ta ba ya sa ta ture tunanin 'yan uwanta a gefe. Bana tuna komai banda irin azababban ciwon da na ji a cikin kaina. Na fahimci hakan, za ki iya gaya min me kike yi kafin farawar ciwon? Ta tambaye ta. Fadila ta rufe idonta a hankali ta ce, muna zaune da ƙanwata ne a lokacin tana gaya min wani labari da ta karanta da ya danganci ƙasarmu Najeriya. Ta faɗa min cewa sunan yarinyar ciki Bintu. A lokacin sai na ji sunan kamar irin mafarkaina yake, kamar na san shi ne a wani wajen daban. Wajen ƙoƙarin tuna inda na san sunan sai ciwon ya fara. Fadila, Dr. Florence ta kira sunanta da ƙyar cikin murɗaɗɗen turancinta. Bari mu koma kaɗan game da ciwonki. Kin samu matsalar ƙwaƙwalwa dalilin wani abu da ya faru da ke a baya, ba mu san me ya faru ba saboda ba za ki iya tunawa ba. Amma muna sa hasashen kin samu damewar kwakwalwar ne ta hanyar buguwar kai wanda ya haddasa miki ciwon kai gaba ɗaya. Kuma shi ne ya haddasa miki wannan cutar. Kalar amnesia da ta saka kika manta rayuwar da ta faru da ke kafin faruwar ciwon. Tunaninki na baya duk ya mutu, sai sababbi kawai kike iya riƙewa. Na yi gaskiya, haka ne? Kina sane da hakan kuma ko? Fadila ta daga kanta ba tare da ta kalle ta ba. Zancenta ya nuna mata ta karanci fayil ɗinta ne tas kuma ta haddace shi, kuma bayan an yi hakan kwakwalwarki ta ci gaba da cewa kuma bayan an yi hakan kwakwalwarki tana hargitsewa a wani lokaci, ki manta komai na ƙawayen na kewaye da ke, haka ne? Ta sake gyaɗa kanta. Florence ta ci gaba da cewa a cikin shekara ɗaya sanda kika fara zuwa wajen Dr. Gilbert, ciwon ki yayi sauƙi, abubuwa sun fara daidaita har kin shiga makaranta, rayuwarki ta fara tafiya cikin tsari. A watannin baya kuma sai kika fara mafarkai masu yawa da tsoratarwa, murya da siffofin mutane na binki suna maganar da ba kya iya ganewa, haka ne?
Maimakon ta amsa, sai ta kalli yatsunta ta ce, "A lokacin Dr. Gilbert ya ce gajiyar makaranta da kuma yawan karatun da ke shiga kwakwalwata ne suka jawo mun, ba wani abu ba. Amma daga sanda na fara mafarkan nan, kwakwalwata da duk wani abu mai hankali a jikina ya bani alamar cewa wani babban al'amari ne ke shirin faruwa da ni." Tabbas haka ne, Dr. Florence ta faɗa kamar mai ƙarashe mata zancen, sai kuma ta ɗan yi shiru zuwa wani lokaci kafin ta sake magana. Ta ce, "Yanzu ina son ki yi ƙoƙarin tuna wani abu game da mafarkanki na baya. Ina son ki bincika cikin muryoyin nan na mafarkinki. Ki gani za ki iya tsinto wani abu da suke cewa, ko meye kuma, ko ba shi da ma'ana zai zama shirme a bakinki, amma kuma ki gaya min, ni zan nemo ma'anarsa. Kin kashe ta." Kalaman mafarkin da ta yi na ƙarshe suka amsa rangadadau a cikin kanta. A baya ta ɓoye Dr. Gilbert don tana ganin hakan babban abu ne, amma a yanzu da abubuwa suke cakuɗewa, dole ne ta haƙura ta yaye shi. Dole ne ta fara Dr. Florence, don a yanzu ta yarda cewa a irin ciwon ta babu wani abu wai shi sirri. Ta dago hankali ta kalli likitar da yanayin fuskar ta ya nuna alamun jiran amsa. Ta ce, "Mafarkin da ne na ƙarshe, akwai wata murya da na tsinci tana cewa na kashe wata a yayin da nake gudun." Ta faɗa kamar wadda aka tursasa ta faɗi kalaman. Dr. Florence ne ta kama ta hankali cikin sigar jan hankalinta. "Fadila, zan gaya miki wani abu da yake gaskiya, kuma wani abu da kowa muke gayawa. Da kowa muke gaya ba sai irin waɗanda suka ƙaraso matakinki. Dr. Gilbert ya taɓa fada miki cewa ciwonki ba mai ɗorewa ba ne ko? Ya gaya miki cewa akwai lokacin da kwakwalwarki za ta warke har ki iya tuna wace ce ke a baya ko?" Ta da kanta tana saurare. "To, zan gaya miki gaskiya a yanzu. Ciwon irin na damewar ƙwaƙwalwa ba shi da wani takamaimai magani a duk duniyar nan. Ba wata ƙwaya da za a iya baki ya zama rana ɗaya kin tashi kin warke. A baya sanda kika fara zuwa asibitin nan, treatment ɗinki yana tafiya ne akan ƙoƙarin tallafar kwakwalwarki a saita ta ta karɓi sabuwar rayuwar da ke kewayenki. Kuma hankali muka samu aka yi sa'ar hakan. A yanzu kuma da kwakwalwar take jin alamun cewa ta daidaita kanta, sai wani ɓangaren da ya fara ƙoƙarin tattaro abubuwan da suka faru da ke a baya da ciwon naki ya kulle. Don haka yanzu in kina wani mataki ne da ake kira da memory retrieval. Daga yanzu kwakwalwarki za ta dinga ɗaukan duk wani abu da za ki ci karo da shi wanda kika san shi a rayuwarki ta baya. Kuma a matakin farko na memory retrieval akwai creative reimagination, wanda shine abin da kika fara yi yanzu. Shi yana faruwa ne a lokacin da tunanin baya ya haɗe da na zahiri, shine halin da ƙwaƙwalwa ke fara shiga kafin ta iya sanin yadda za ta bambance abin da ya faru a baya da kuma sabo da ya shiga cikinta, sai abubuwa da yawa su cakuɗe waje ɗaya su fidda wani abu daban da zai iya shallake tunanin ɗan adam. Saboda haka wannan azababban ciwon da ya fitar da ke daga hankalinki, Fadila, ba komai ba ne facin alamun warkewarki. Yanzu kin samu abu na farko, wato suna Bintu, tunda kwakwalwarki ta yi reacting akan sunan, to yana cikin rayuwarki ta baya kenan. Dole akwai wanda kika sani a baya mai suna Bintu. Zan baki ɗan littafi wanda daga yanzu duk sanda kika ji ko kika ga wani abu da ya sa kwakwalwarki ta ɗauke shi, walau na farin ciki ko na bakin ciki, komai ƙanƙantarsa kuwa, za ki rubuta shi a ciki, kuma za ki dinga yawo da shi ne a ko'ina. Ki rubuta dukkan abin da ya faru da ke a take, ba sai kin matsa wani wajen ba. Hakan na nufin zan dinga fuskantar irin wannan ciwon. Ba wannan ciwon kaɗai ba, Fadila. Creative reimagination yana zuwa a siga da yawa. A yanzu kin ji murya a cikin kanki, a gobe za ki iya haɗuwa da jiri, jibi za ki iya suma gaba ɗaya, ko kuma ki shiga furta wasu maganganun da hankali ba zai iya ɗauka ba. Fadila ta gyaɗa kanta hankali alamun ta fahimci hakan, sannan ta ce, "Za ki yi min wata alfarma?" "Ina jin ki, Fadila." Ta ƙara ƙoƙarinta wajen furta suna.
Kar ki bari su Daddy su san ciwo na ya kai haka, please. Baki da matsala, Dr. Florence ta faɗa, babu wanda zai sani. Dr. Florence ta faɗa sannan ta kifta ido tana kallon ta cikin wani abu mai kama da damuwa. Haka kurin ta ji tausayinta har cikin ranta. A yan shekarunta kawai da ba su fi ƙirgen yatsu ba, rayuwarta na shirin tarwatsewa. Don retrieval stage mataki ne da in ba mai ƙarfin hali da dauriya ba a cikinsa, ɗan adam na iya haukacewa gaba ɗaya a rasa hankalin shi. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Bayan Na Mutu, wanda marubuciya Aisha Shafi'i ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Assalamu, kwana lafiya.